Duk inda mazinaci yake, Annabi ya ce ku mai albashir da talauci. Wallahi ko me ya mallaka sai ya tsiyace kafin ya mutu. Labari Annabi zai bayar kan zina da haɗarinta, saboda kunya sai da manzon Allah ya rufe kansa, ya ce: "Wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba, futiha min ragami Ya'juj wa Ma'juj, takhruju al fitnatu min al mashriq ila al maghrib. Qalat Zainab bint Jahsh: ana halaku wa fina salihun ya Rasul Allah? Qala: na'am. Qalat: wa ma sabab? Qala: idha kasura al khubuz. Qalat: wa ma al khubuz? Qala: auladu zina. Labari Annabi zai bayar sai da Annabi ya rufe kansa. Annabi ya ce kwarin azaba ya tabbata ga masu ɗabi'u irin na jahilan Larabawa, saboda sharrin da ya kusanto su. Za a buɗe ƙofar Ya'juj da Ma'juj, fitina za ta kunno kai ta gabas, ta arewa, ta yamma, ta kudu. Zainab binti Jahsh, matar manzon Allah, ta ce za a hallaka mu, cikin mu akwai mutanen kirki? Annabi ya ce eh. Ta ce me ya sababi? Annabi ya ce idan ƙazanta ta yawa. Ta ce wace irin ƙazanta? Annabi ya ce yayan zina.